Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da dawowa wannan channel tamu ta Abba Tech and Crypto. A yau a wannan bidiyon abin da muka zo mu koyar da shi shine yadda za ka yi trading RWA na Overflex. Blockchain na Over sun kawo tsarin trading na RWA. Menene RWA? Aka ce RWA, ana nufin Real World Asset da Turanci kenan. Kadara da za ka mallaka. Yana kamanceceniya da me? Da trading NFT. Shi haka tsarin trading RWA yake a Overflex. Abin da za ka yi shine, in dai za ka fara trading RWA a Overflex, dole sai ka mallaki Over. Za ka iya fara da Over irin na $2, $3, har over na $1 za ka iya fara da wannan kasuwancin da shi. Kuma in sha Allah za ka fara samun riba. Za ka rinƙa samun riba. A kullum za ka iya samun riba sosai sosai. Abin da za ka yi da farko shine, bayan ka je kasuwannin da aka yi listing Over kamar BingX, MEXC da dai sauransu, duk wata exchanger da ka san an yi listing Over, za ka je ka yi P2P ɗin dalar ka, ka sai Over. In ka sai Over, za ka zo ka turo shi cikin Overflex. Bayan ka turo Over ka cikin Overflex, wannan Overflex na blockchain ɗin Over kenan. Abin da za ka yi bayan kana da Over, misali ka turo shi cikin nan, abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna nan daidai inda aka rubuta, gashi inda na zagaye, nan inda aka rubuta RWA, nan za ka danna. Yauwa. Bayan ka danna, nan zai kawo ma ɓangaren inda ake trading RWA na cikin Overflex. Yauwa. Abin da za ka fahimta a nan shine, yauwa, kamar misali wajen nan na farko inda aka rubuta sell. Nan shine inda za ka danna idan ka sai kaya kana so ka zo ka yi sell. To a nan wajen za ka zo ka danna sell. Nan kuma duk kayan da ka siya a nan za ka zo ka gan su. Wajen daidai collection kenan, duk wani abu da ka zo ka siya a nan za ka gan shi. Yauwa. Sai kuma me? Sai muyi gaba. Gashi nan ga listing ga kuma like. Duk product ɗin da ka gani kai liking ɗin, to a nan za ka gan shi wajen like ɗin nan. Gashi nan ba sai na zagaye muku wajen ba, gashi nan an rubuta like daga sama ɓangaren dama. Yauwa. To sun kawo tsarika wanda haɗa ciniki, bidding kenan. Yanzu wannan tsarin na bidding nan, gashi nan, nan bidding ne ake yi. Bari mu shiga cikin wajen bidding ɗin nan muku bayani yadda tsarin yake. Misali bayan ka shigo nan, abin da za ka yi shine za ka zo ka danna wajen preview ɗin nan. Yauwa. Ka ga wannan abun gashi nan. Wannan abun to shine ake bidding ɗinsa yanzu. Wannan abun shine ake bidding ɗinsa yanzu. Menene bidding? Akwai wanda ma ba su san menene bidding ba. Idan aka ce bidding, ana nufin da ni da kai irin mutum 10 za a zo a sa gasar siyan wannan, misali wannan abun. Za a zo a sa gasar siyansa wannan abun. In aka zo aka sa gasarsa, za a fara daga over. Za a zo a fara daga over 10 har zuwa iya adadin wanda ya fi saka kuɗi da yawa. Ciniki dai kenan. Za a zo a kawo abu kamar masara ce misali, za a kawo buhu guda a kasuwa. In aka kawo buhu guda a kasuwa, bayan an kawo buhu guda, za a zo a ce to wanda kuɗinsa suka fi yawa, to shi masarar nan shi zai ɗauke ta. To haka wannan tsarin bidding ɗin na cikin Overflex yake aiki. Yanzu misali ka ga yanzu wannan bidding ɗin shi ake yi, gashi nan sauran au za a fara bidding ɗinsa. Misali wannan za a fara, gashi nan coming soon, nan da awa ɗaya. Nan da ƙarfe 1 daidai za a fara bidding ɗinsa. Wanda kuɗi kamar misali yanzu ga wa'annan wanda aka yi bidding ɗinsu, gashi nan first wanda suka wuce. Gashi nan misali kamar wannan earpiece ɗin, gashi nan wanda ya ci shi shine wani S-Fan. S-Fan ɗin nan shi ya ci, ya biya over 630. Ga kuma wani nan shi ma yau again S-Fan ɗin ne shi ma ya ƙara cin wannan Wannan again expand ɗin ne ya ƙara cin wannan. Ya zo ya ci wannan, ya biya over 630, nan kuma ya biya over 1,040. To me yasa ya ci wannan? Lokacin da aka zo ana bidding ɗin nan, wannan ya sa dala tun daga dala au ba dala ba, sorry, tun daga over 10 ake fara. Wannan zai zo ya sa over 20, wannan zai zo ya sa over 40, wannan zai zo ya sa over 60, wannan zai zo ya sa over 80, wannan zai zo ya sa over 100, wannan zai zo ya sa over 200, wannan zai zo ya sa daga nan har a zo daidai over 600. To wanda ya ƙara 30 ɗin nan fa shine ya ci wannan abun. To kuma su kuma za su baka shi a arha. In aka baka shi a arha, za ka zo ka yi listing ɗin a cikin still over ɗin nan wajen inda za ka saida. Zan muku bayani a wajen. Za ka kawo shi kasuwa ka zo ka saida shi. In ka zo ka saida shi, za ka samu riba. Ga shi nan 50% off ragin da aka ma. Yanzu wannan za ka iya zuwa ka saida shi over 2,000. Ka samu ribar nawa? Ka samu ribar over 1,000 da wani abu. Wannan shine yadda ake shiga bidding. Wannan shine yadda ake shiga bidding a cikin Overflex. Kun ga yadda tsarin yake nan? Ga shi nan tun daga 10 over za a fara bidding zuwa 20, 30. Bari mu baya. Yauwa. Misali yanzu ga kuma ɓangaren, wannan shine ɓangaren nan wajen. Wannan shine Mega Lock. Wannan ana shiga shi da over 100. Ma'ana za a zo kamar gwanjo dai. Za a zo a ƙulla gwanjo, in aka ƙulla gwanjo, ƙulli ƙulli, in ka je wajen siya misali, za a ce ma duk abin da in ka buɗa kamar dai abin da za a ce ma lucky. Kamar abin da za a ce ma lucky. Kamar misali bari mu danna kan shi ku ga. Yauwa. Ana shigan shi da over 100 ne. Idan ka zo ka saka over 100, za ka iya cin abu ɗaya daga cikin wa'annan. Abu ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan za ka ci. In ka saka over 100, to kuma za ta iya yiwuwa abin da ka ciyo ya yi sama da over ɗarinka, kuma za ta iya yiwuwa ya yi ƙasa da over ɗarinka. Misali ka sa over 100 sai ka siyo wannan na farkon, sai ka ciyo wannan na farkon. Idan ka ciyo fa wannan na farkon, ka sani cewa fa in ka ciyo wannan na farkon, to in over 100 ka sa, to shi kuma za ta iya yiwuwa a kasuwa ana saida shi ne a over nawa? Over 1,000. Za ta iya yiwuwa ana saida shi a over 2,000. Za ta iya yiwuwa ana saida shi a over 300. To kaga ka samu ribar nawa? Over 100. Kuma wannan abun da kake gani Mega Lock ɗin nan daily ake yin sa wannan gasar. Za ta iya yiwuwa ka ciyo wannan ana saida shi a over nawa a kasuwa? Over 1,500. Za ta iya yiwuwa ana saida shi a over 500, kai kuma 100 ka sa. Wannan ma haka duk za ka iya cin ɗaya daga cikin wa'annan. To amma yanzu me an yi sold out ɗinsu. Menene sold out? An gama, an gama, an gama, an gama, an gama na yau. Yanzu nan da ƙarfe 1 na dare za a ƙara saka wani gasas. Za a ƙara saka wani wannan Mega Lock ɗin. Akwai kuma mini, shi kuma yadda tsarin mini lock yake. Shi kuma za ka shiga da over nawa? Over 50. Za ka ci ɗaya daga cikin wa'annan. Za ta iya yiwuwa in ka zo ka ci wannan na farkon nan mai coke ɗin nan da wannan abun abincin, za ta iya yiwuwa in ka ci shi, za ta iya yiwuwa in ka ci shi ka ciyo shi a matsayin me a kasuwa ana saida shi a nawa? A over 100. Za ka je ka saida shi a kasuwa a matsayin me? Over 100. Wannan fa ɓangaren da over suka yi, ku fahimci wani abu. Ya kamata ku RWR na over. Kamar yadda za ka sayi kaya AliExpress ka yi order, shi ma wannan shine ake trading ɗin shi online, amma me za ka yi payment da over. Yauwa, nan kasuwa ce. Gashi nan listing. Wannan su ne new listing. Wa'annan gasu nan, wa'annan su ne new listing gaba ɗayansu nan. In ka scrolling zuwa ƙasa can, za ka ga duk su ne. In ka scrolling zuwa ƙasa. Duk su ne.
Da abin da ka siya. Yanzu zan nuna muku yadda za ku rinƙa trading a kasuwan nan. Kuna samun riba. Duk nan wajen za ku ga abin da yadda ake trading a kasuwan nan kuna samun riba. To bari mu fara. Yanzu misali ka shigo kasuwa za ka yi trading RWA. Abin da za ka yi shine, abin da za ka fahimta amma a kasuwa shine wannan ana nufin all. Nan an mamakin yana kan all. Nan kuma iya ticket. A waɗo ma iya ticket. Nan kuma beverage. Nan kuma abinci da irin snack. Duk dai kuna fahimta. Duk gasu nan nan wajen. Abinci da irin snack haka. Yauwa. Nan kuma fashion and beauty, electronic and others. Abin da ka zo ka yi trading ɗin shi in kuma misali ga nan dai ga new listing. Ka zo za ka siyo wani RWA na kan o na kasuwan nan. Abin da za ka fahimta shine a nan wajen. Za ka zo ka zaɓa. Kaga kamar wannan na farkon ticket ne. To me za ka yi a wajen nan ka zo siyan shi? Sai ka zo ka danna kan two, ga shi nan an samu alamar two ticket. Ga shi nan two ticket ga wajen nan. An sa two ticket. To wannan two ticket ɗin da aka samu ana nufin wanda suka zo sai da wannan ticket ɗin fa, wannan ticket ɗin wanda suka zo sai da shi mutum biyu ne. To za mu shiga. In sai ka danna kan shi. Kaga kamar wannan, ka gani ticket mutum uku ne suka yi listing ɗin irin wannan kuma mutum 12. Wannan kuma mutum ɗaya ne. Kuma ga farashin shi a over. Ga farashin shi nan a dala. Kuna fahimta? Ga sunan shi nan kuma. Nan ma wannan ga sunan shi. Abin da za ka yi to a nan wajen shine sai ka zo ka zaɓi ticket. Wannan ticket ɗin misali wannan ticket ɗin za mu zaɓa na farkon nan jan nan sai mu danna kan shi. Yauwa. Sai ka danna kan shi. Bayan ka danna kan shi a nan wajen abin da za ka zo ka yi a nan shine sai ka zaɓi ɗaya. Ka ga wannan ticket ne. Wannan ma ticket ne. Amma me farashin su ɗaya. Duk wanda ka siya daidai ne. To yadda ake samun riba a wannan abun shine za ka zo kamar wannan yayi listing ɗinsa a 50 over $1 kenan. Wannan ma wannan yayi listing ɗin 50 over $1 kenan. Wannan ma yayi listing ɗin $50 one 50 over $1 kenan. Abin da za ka yi a nan wajen in kana so ka siya ɗaya daga cikin nan sai ka zo ka danna alamar buy. In ka danna alamar buy, in dai da over a ciki za ka siya. Amma me za ku ga yadda ake bambance farashin misali a yadda ake ka shiga. Bari mu canza product. Yanzu misali kamar wanne? Yauwa, ga wannan na riga. Bari muyi misali akan na rigar nan. Yauwa, misali ka ga yadda ake trading ɗin zalla a wajen nan. Bayan ka shigo nan wajen ticket ɗin nan, wannan duk abu ne iri ɗaya. Nan duk abu ne iri ɗaya. In ka kula nan ga wallet address ɗin mai saidawa nan. Wannan ma ga wallet address ɗin mai saidawa nan. Wannan ma ga wallet address ɗin mai saidawa nan. Wannan ma ga wallet address ɗin mai saidawa nan. Kuma kowa da irin farashin da ya zo ya saida nashi. Kowa da yanda farashin da ya zo ya saida rigar kowa. Yauwa, misali da wannan. To kun fahimta dai misali. Yauwa. To ai wannan na duk mutum ɗaya ne ma ya zo yayi listing ɗinsa a kasuwa at the same price. Bari mu scroll muga ko ba shi kaɗai ba ne. Yauwa. Kaga wannan duk wallet ɗaya ce ma ta zo sai da abun nan. Yau ga wata wallet nan ta bambanta a ƙasa. Yauwa. Abin da za ka yi a nan shine za ka zo ka zaɓi wanda farashin shi yake da low. Shi za a ɗora ma dama a farko. Kaga kamar misali ga shi nan wannan mai 5.9. In ka siya a 5.9 ɗin nan, $5.9 a 300 over kenan. Abin da za ka yi in ka danna buy ka siya, to za ka je ka duba shi a collection ɗinka. In ka gan shi a collection ɗinka sai ka zo kai kuma ka yi listing ɗin shi a nawa. Sai ka duba farashin wannan. Yanzu misali in kana so ka saida, kaga kai ne na farko. Misali farashin wannan ya zo ya sa a eight point, sorry, 8.91. Kai kuma in ka tashi a yadda za ka zo ka listing ɗin naka, sai ka zo ka sa shi seven point misali 7.9 Kaga a nan wajen ka samu ribar $1. Ba za a jima ba wani zai zo shi zai siya naka a nawa? 7.1 something, 7.9 ɗin nan ka samu ribar nawa? Approximately wajen $2. Wannan shine yadda za ka yi trading. Yauwa. Idan za ka duba product misali kamar ga su nan kala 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 wanda ka zaɓa. Kada bidiyon nan ya nauyi dai, bari mu tsaya daga nan. Duk abin da ba ku fahimta ba za ku iya faɗa mana a comment section. In kuma kuna son muku bidiyo akan wani abu da ba ku fahimta ba dai, duk shine duk za ku iya mana. Sannan ku danna mana alamar like, sannan ku mana subscribe a wannan channel. Domin wannan channel ɗin an ƙirƙire ta ne domin kawo muku hanyoyin samun kuɗi a crypto. Hanyoyi, opportunity da suke cikin crypto. In Allah ya yarda a wannan channel ɗin duk wata opportunity da trading da wani yadda ake nemo signal da yadda ake, in dai hanya ce da za mu a samu kuɗi in sha Allah, to a wannan channel ka huta. Wannan channel za mu riƙa kawo muku irin wannan abubuwa sai ya ishe ku ma. A danna mana like sannan a danna mana alamar subscribe a wannan channel. Mun gode da ziyartar wannan channel.